Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma Annabi, this could be the last time da zan ce wani abu game da insecurity a Najeriya gaskiya. Abin ya zama da rainin wayo da tozarci ma da cin fuska. So al'umma, ni dai shawaran da zan ba wa mutane, in kana da hanya da zaka kare kanka ba kai ta'addanci ba, wallahi ka kare kanka. It's so clear and obvious gwamnatin Najeriya ba ta shirya karar da abin nan ba gaskiya. Oho, kullum kokari ake, kullum cewa ake "I'm shocked", kullum "I'm surprised", kullum "I'm this, I'm that", kullum sai launching exercises ake, ana cashing out, amma kai ka san ba a shirya a ceci ran 'yan Najeriya ba. Kuma musamman ni da kai da muke 'yan arewa, mu da bamu da darajar rayuwa, rayuwar mu ake ɗauka kamar ta shanu. So bayan Allah, in kuna da inda za ku yi kai safeguarding kanka a Najeriya, ka yi. Za ka iya neman wani makami mai license ko ka domin kare kanka, ka nemi masu gadi ko unguwa vigilante da za ku zo ku musu registration da komai da komai su kare ku. Hanyoyi kam wanda Allah ya ba hanya, domin yanzu abin ya zama mun rayuwar mu kowa tafiya muke a gawa. Dan yanzu ina yau ina Insta live nan, oh, ba wanda ke da assurance. A ce wani bagidaje a daji ya kama ka, ka dinga ce mai ranka ya dade, ya dinga kiran waya ana matsan ku. Yanzu Bafulatani tun yana tambayan miliyan 2, miliyan 3, yanzu Bafulatani mutanen nan suna kama ka sai ka ji ana naira miliyan 100, miliyan 100, miliyan 50. Ba abin da suke kira, wai sun san daɗin kuɗi. Ina ake kai kuɗin? Duk kuma rayuwa muke, muna da tunani, muna da ilimi. Mutum zai kira ka a waya yau, in kai maganan nan a intanet ko ka zagi wani shugaban kasa ko wani president ko wani governor ko wani abu, duk inda kake lungu da sako sai an nemo ka. A ce duk gashi ana wani an kulle layi, an yi kaza kaza, an kashe network a guri, ba abin da ya rage. A ce an kasa tracking mutanen nan ko mutum ɗaya. Tsakani fa da Allah, duk wanda ake kamawa, na ce mun sha magani, a ce an kama 'yan Boko Haram, an kama bandits da makamai, har yanzu an kasa ta laluma ko ta matsa a ce su gaya mana ina suke samun makamai, ina suke sourcing kuɗi, ta wannan hanya. Har yanzu duk wani NIA da DIA da komai da muke da shi a Najeriya, har yanzu an kasa. Mu ba mu ce a gaya mana ba, bai kamata ba, ba komai bane ake disclosing, amma a ce har yanzu wannan hanyoyin kun san su ba abi ba. Najeriya a gidan a ina take? A boye take? Mutanen nan aljanu ne da ba a ganin su? Kullun sai siyan jet ake, a ce Air Force sun sai jirgi kaza, sun sai jirgi kaza. Kullun sai launching exercises ake, exercise kaza, exercise borin daji, exercise mun farka, exercise ga mun nan, exercise kaza kaza kaza, duk ana cashing out. Ina gaya muku ne saboda ni yanzu na yi giving up akan harkan wai gwamnati ta kare ni. Ni ina maka magana ne, magana akan gawa. In ka ga dama ka kai addu'a, dole abin nan sai mun sa addu'a wanda za su yau dai al'umma, yau dai al'umma, da yanda ake kashe mutane a Najeriya, ya kamata a ce ko kasashen makwabta a nemi taimakon jiragen da za a dinga duba dajikan da aka ce mutanen nan suke. A ce a kwana 4 a tara hanyar Abuja zuwa Kaduna, kwana 4, yau, gobe, kullum, jibi. Tsakani da Allah, Abuja zuwa Kaduna kwaya nawa take? Nigerian Air Force Base, daga Air Force Headquarters ba za a iya sa a dinga patrolling hanyar Abuja zuwa Kaduna ba? Ballanta ne kai maganar Zamfara, Sokoto ko wani abu. Kai ne aka rena dan arewa. Yan kudu da aka san suna da baki har yau ba su daina maganan kisan da aka yi a Lekki Toll Gate ba. An yi ba a yi ba, oho. Har panel aka sa, an sa board, an sa waye waye a dinga bincike, saboda an san suna da media. Mu da muke da media kun yi shiru. So ni abin da nake son in gane, mutane kan nemi hanyar kare kanka, ka daina tsananin gwamnati. Akwai negligence a gwamnati. Kun yi kokari, eh, gwamnati kun ji mun yi, kun yi kokari, mun ji kun yi kokari, amma wallahi akwai negligence. It's obvious, it's very clear. Da a taba dan wani ka gani ma, saboda ka gane abin rainin wayo ne. Sanda aka kashe airport din Abuja aka dawo Kaduna ana renovation, babu wanda ya kidnapping a hanyar Abuja zuwa Kaduna ko so daya, ko so ɗaya. An san I'm providing security for that time, saboda an san ga kalan mutanen da suke bi. Ba wani abu bane. Ni ban ce gwamnati ce ba, ban ce gwamnati ta gaza ba. Gwamnati, kin yi kokari, mun gode, Allah ya saka. Allah na gani da dan abin dukkan mulkin kai ba za ka wuce shekara 100 a duniya ba, kuma za mu ji za ka ma Allah bayani. So abin da nake gaya ma mutane, al'umma, ni da kai, ku ɗau matakin kare kanku, ku recruiting yan banga su kare kanku. Police ba su iyawa, police suna ta kansu ne, su ma abin ya fi ƙarfin su. Su ma sojojin gani kake yan Boko Haram din ga sunan tuba suke kullun, repentant, repentant. Sai kaga wai sojoji na ba su abinci. Duk a wanda suka tuba, ba wanda ya halacci ya ce barin tona asiri in gaya muku inda muke samun makamai, wa ke sponsoring mu, ta ina ake biyo da su. Wasu tambayar duk ka ban zuciyanka, abin da bacin rai da rainin wayo. Repentant din Boko Haram da na bandit din, wai har yanzu musu ake a Najeriya wai amma gano bandit din terrorist ne, yan ta'adda ne ko ba yan ta'adda bane. Wanda zai zo ya kashe mutane ya tashi gari, wai shi kake tunanin ko ka ce mai dan ta'adda ko ka ce mai ba dan ta'adda ba. Ba dukkan mu da kuke tafiya a mace muke tafiya, kowa zai iya mutuwa gobe a wannan harkar. So kawai ka nemi hanyar kare kanka. Wanda Allah ya mutu, ni da na abin nan, wannan kawai karshen duniya ne.
Kuma wanda yake da tsari a wannan abin shi ya sani. Ubangiji Allah, duk wanda yake da hannu da masaniya, Allah, in duk abin da yake nema in ya samu, Allah ka hana shi jin daɗin shi. Allah ka ɗora masa ciwon gudu da tsoron abinci. Allah ka hana su kwanciyar hankali. Duk wanda ke hana bayan Allah kwanciyar hankali, Allah ka hana shi kwanciyar hankali. Ai kwanciyar hankali a hannun Allah yake. Allah ka sace kwanciyar hankali, ka ɓoye shi daga rayuwarsu. Talakawa na mutuwa a banza a.